Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan saƙo ne zuwa ga mazan aure da matan aure da iyaye. Kai, hadda ma wacce bata yi aure ba, this goes to you. Wai you think ka yi escaping wannan, sai ka kuma ga sabon trap a rayuwa. Shedan da yana bi ta kowane hanya, yana son ya gurbata mana society, ya gurbata 'ya'yan musulmai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ba daɗi ba kyau ji. Fast forward, wata ƙawata ta je, she's been giving me updates for the past like 3 weeks of what has been going on in her life, and ta je just grocery shopping. A wurin ta haɗu da wata lady, musulma ce, matan aure mai ciki wata 7. Mind you, even my friend also is a married woman. Suka yi meeting. You know how women, we just easily engage da saura, su da exchange numbers. Bayan sun yi exchanging numbers, sai ta zo gida that night. Ita wannan matan da ta haɗu da ita mai cikin ta fara dai testing ɗinta: "I like your looks, you are beautiful, you are kaza, you are kaza." And she liked the compliment. She was like, "Oh, thank you." Just 2 days after, she started saying irin, "Honestly, tun da na ganki hankali na ba shi kwance." Mind you, a woman fa mai ciki take cewa yar uwarta matan aure wai tun da ta haɗu da ita, wallahi ba ta iya bacci, tunaninta take yi kowane lokaci, she's sexually attracted to her, ko ma haɗuwa za ta yi da mijinta, ita kawai tunaninta wannan lady da ta haɗu da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce, "Ban gane ba, are you joking?" Or she was like, "Listen, I love you, I want us to be in a relationship." Ta ce, "To ai ni matan aure." Ta ce, "To, it's nothing. This is what we have been doing. Akwai group da zan iya haɗa ki, akwai manyan mata da zan iya haɗa ki da su, zaki samu kuɗi. Komun kuɗin mijinki, zaki zo ki fi shi kuɗi, zaki iya yi wa kanki. Baki ganni ba da mota na da bai da mai, duk cikin wannan al'amari na samu. Kuma in kin bani haɗin kai, I'm going to take good care of you." Wannan ƙawatan ta kira ni tana bani labari. She was like, "Bincika, I was so shocked. I never saw this coming, just like a movie." This is not fabrication. Za mu zo muna baku labarin what is going on in life and sai ku zata is a movie or somebody is making things up to for what.